Zunubin wanda sallar la'asar ta tsere mai. A nan kuma sallar gaba ɗaya mutum ya barta ne taraka. Ina fatar mun gane. E, ya kiyaye sallar la'asar. Ya zunubinsa yake? Shine Ibn Rushd al-Jadd, Allah ya ji kai shi da rahama. Yana daga cikin manya-manyan malaman Malikiya. Yake cewa ajadal Bukhari ki naqtasara ala sadril hadis. Yace kai, Imam al-Bukhari ya kyautata a yadda ya kawo waɗannan babu hadisan a cikin babubuka guda biyu. Ka duba ba ai hadisin baya zai shiga wannan babi, amma bai kawo hadisin baya ba a wannan babi. Hadisan da suke babin da muka shiga yanzu kuwa za su iya shigan babin baya, amma bai cakuɗanya su ba don a nuna maka ƙarfin ilimin Buhari da kuma wato gazara na fikihunsa, irin dikkatu fikihi, rahimahullahu ta'ala. Tare da haka kake jin wasu suke zagin Sahihul Bukhari ko saboda ba su san shi ba. Aka ce wai wanda bayi da ido in ka tambaye shi, ko wanda bayi da yasu in ka tambaye shi, zai ce maka yasu mawari suke yi. Kun lura?
Na'am, insha Allah.
حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي كلابة، daga Abu Kilaba، عن أبي المليح قال كنا مع بريدة، yace mun kasance tare da Buraida, fi ghazwatin fi yawmi zighayb, a wani yaki, fi yawmin, a wani yinin, zighaymin, yini da yake da wato giragizai, an yi girgije sosai a wannan yini. Faƙala bakkiru, sai ce bakkiru bi salatin asr. Yace ku gaggauta. Bakkiru bi mana ajilu, wato ku gaggauta, domin at-tafkir ma'anarsa yana nufin al-mubadara. In an ce at-tafkiru ila shay, ana nufin al-mubadaratu ilayhi. Alaysa al-amru kadhalik? Bakkiru bi salatil asr, ku yi gaggawa da yin sallar la'asar. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, domin tabbas naji manzon Allah ya ce, man taraka salatal asri faqad habita amalu. Wanda ya bar sallar la'asar, to duk aikinsa sun ɓaci. Mun gane?
Kalubale.
Eh. Kaga a nan hadisin akwai tsoratarwa.
Kwarai kuwa.
A wannan hadisin dole ne sai mun tsaya. Tsayuwa da za mu yi bayani na kaleleci ma'anar wannan hadisin. Don malamai, Allah jikansu da rahama, sun tattauna, ku dubi hadisin bai da tsayi. Amma ma'anar maganganu da malamai suka yi ya fi shafi 10 akan wannan hadisin. Ka dubi cikin shuru na littattafai. Wato wata jami'a ce guda na maganganun malamai wannan hadisin ta tara. Malamai na farko sun tattauna menene manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama man taraka salatal asr. Me ma'anan taraka anan? Taraka ya barta ne gaba ɗaya baya yinta. Idan ya barta ne gaba ɗaya baya yinta, to sai an dubi masababu ala tarkihi. Menene sababi akan barinsa? Shin bai yarda sallar la'asar wajiba bace a kansa? In bai yarda da wajibcin sababa, fakat kafara, ya kafurta, iza kana aliman bi wujubiha, idan yana sane da cewa ita wajiba ce. Wa in tarakaha jahadan aw ta'wilan, Idan ko ya barta ne saboda wani tawili, kaga ba tarkul kulli ba ne. To wannan kuma zai wato iya ɗaukar wato hukunci ɗayar biyu. Lokaci da aka tabbatar masa da hujjoji tabbatattu akan wajibcin sallar la'asar, sai ya kiya dawo, to har yanzu habita amalu. Idan kuma bai in kuma bai ba a gamsar da shi ba, to ba a ce da shi kafuri har sai lokaci da ya samu an gusar masa da shubuwarsa. Wannan shine fatawa na Rabi'a bin Abi Abdurrahman, malamin Imam Malik bin Anas, kuma shine fatawar shi ma Imam Malik, fatawa ta Imam Darul Hijra. Allah ya ji kansu da rahama.
Amin ya rabbal alamin.
Wasu malamai suka ce ba fi'ilin ake dubawa ba, hukuncin ake dubawa, ake mata tawili. Man taraka salatal asiri, wanda ya bar sallar la'asar, sorry, a fassara na biyu, man taraka salatal asiri fi waqtiha hatta ta khuruja, wanda ya bar sallar la'asar a lokacin ta har lokacin ta fita, fakad habita amaluhu, ya aikinsa ya ɓaci. Shine fassara na biyu. Kaga kenan tarkun ne, haka ne? To kuma wannan magana din shine zai dace da fahimtar shi sahabi da ya rawaito mana hadisi.
Ƙwarai da gaske.
Ai in kuka duba ya ce bakiru bi salatil asri, ku gaggauta sallar la'asar. Kenan ba wai ya ana magana mutum ya bar yin la'asar din kwata-kwata baya yi ba. Ma'anar hadisin sai ya zama a'a, la tu'akhiruha hatta takhruja waqtuha, kar ku jinkirta ta har lokacin ya fita. Shine mafhumul mukhalafa.
Na'am. Jazakallah.
Ina fatar kun gane. To sai magana ta uku. Yanzu mun yi magana guda biyu. Magana ta farko, wasu ka ce man taraka ha bil kulliya ke. Sanar muka ce man wa man taraka ha jahada ko. Sanar sai magana ta uku suka ce a'a, za a fassara ta ne da ta'khiruha ila khuruj waqtiha. Mun gane wannan? To sai mu dawo fassara ta huɗu. Suka ce ba za a dubi man taraka ba, ba wannan maganar za mu duba ba, tawili za a yi wa wannan me ma wannan hukunci. A nan za ku ga akwai aiki, akwai hukunci. Mene aikin? Shi ne tarku salatul asr. Me hukunci? Ihbatu amalu, tabtilul amal. Haka ne ba? To a nan sai suka ce habita amaluhu. A fassara tawili da waɗannan malaman suka yi, suka ce habita amaluhu sai ya zamanto naqasa sawabu amalihi, ladar aikinsa da yake yi gaba ɗaya zai dinga tawaya. Tunda kana son sauƙi ba, ya ce ya fi fitowa.
Na'am.
Wasu malamai suka ce to idan ka duba, ai Allah ya ba da sharaɗin me yake ɓata aiki. Ina ji a tafsirinmu na shekarar da ya wuce ko shekaru 2 da suka wuce, na yi karatu, na yi lecture, na yi fassara aya kusan kwana 2 muka yi muna bayani akan ababe da suke ɓata aikin mutum. Muka shiga hadisai da maganganun malamai, muka kawo gwargwadon abin da Ubangiji ya hore. Ba zan iya tuno waɗancan maganganun duka ba. Amma daga cikin aya da Allah ya sa sharaɗin ɓata aikin mutum shine mutum ya kafurce wa imani. Don Allah ya ce wa man yakfur bil imani Sai ce faqad habita amalu. To kaga kenan idan al-kufru yakfur bil imani, kaga mafhumul mukhalafa a nan, mafhumul mukhalafa, mafhumul mukhalafa, mafhumul wato mukhalafa na ayar wa man lam yakfur bil imani fala yuhbatu amalu. To kuma in dai har muka ɗauki mafhumul mukhalafa na wannan ayar, ita kuwa tu'aridu manduqul hadis. Kuna gane yaren da nake? Mandukin wannan hadisin ya ce man taraka salatal asri faqad habita amalu. A wancan ayar kuwa tana faɗa mana cewa wanda ya kafurcewa imani ne ake ɓata aikinsa, amma in ba imani ka kafurcewa ba, aikinka ba a ɓatawa. Eh, ai mafhumul mukhalafa, wa man lam yakfur bil imani fala yuhbatu amalu. Kun gane? To kaga mafhumul mukhalafa tu'aridu mana mantuqil hadith. Mantuq na hadisin ya ce wato aiki zai ɓaci, wancan kuma ya ce aiki ba zai ɓaci. Ya za mu fasara? Kaifa najma bainan nusus? Ya za mu hada tsakanin waɗannan nasosan guda biyu? Kaga dole sai mun dawo zuwa ga fassara da malamai suka yi, tawili da malamai suka yi ma'anar habita amalu. Dan haka sai mu tafi a fassarar da jumhurin malamai suka yi, shine habita amaluhu naqasa sawabu amali, ladar aikinsa da zai yi na sallar la'asar ɗin idan yayi, to zai iya tashiwa ladar ta nakasa ko ma ta zama babu. Kun gane? Kuma kaga wannan shi zai fi dacewa da ma'anar aya. Allah ya fahimtar da mu.
Amin ya rabbal.
To ba sai mun riƙe lokaci da yawa ba. In dai kun fahimci wani abu a hadisin, sai mu garzaya gaba. An fahimta? Nuwasil? Babun fadlu salatil asr. To babin nan zai karantar da mu fadlu salatul asr, falalan sallar la'asar akan sauran sallola guda uku. A'a, ba guda huɗu ba, guda uku ne. Fadlu salatul asri, sai ka ce ala salasi salawat, akan sallola guda uku nan, shine akan sallar magariba, akan sallar isha, haka da kuma sallar mai azuhur. To wannan sai ya zamanto ma'anarta, abinda za ka fassara babin da shi, sai ka ce salatul asr zatu fadilati, sallar la'asar zatu fadila, haka za ta fassaru. Ma'ana sallar la'asar sallah ce ma'abociyar falala. Amma in ka ɗauka zatu afdaliya ce, salatul asr zatu afdaliya ce, to kana nufin sallolan ga guda biyar, sallar la'asar duka ya fi su falala. Kun gane? A hadisai kuwa da suka zo da bayanai akan falala na sallola, tabbas hadisan da suka zo da bayani akan falalan sallar asuba ba za su kwatantu ba da sallar la'asar. Kun lura? Don haka sai ta zama zatu fadila ba zatu afdaliya. Allah ya sa kun gane. Na'am? To, ma'anarta shine sallar la'asar tana da falala akan sallar azahar, tana da falala akan sallar magariba, tana da falala akan sallar isha. To mun fassara ta zatu fadila ke, ma'abociyar falala, ɗoriya akan falalan sallolan nan guda uku.
Amma afdaliya to tafi dukkanin sallola gaba ɗaya. Mun gane? To in tafi dukkan sallola ne, kaga har sallar asuba ma tafi sallar asuba. Kun lura? To sai muka ce a'a, wasu malamai suna ganin cewa sallar asuba babu sallar da ya fi ta falala. Ita ce zatul afdaliya. Kun lura? Ai ko a zuciyar ku yanzu kuma kun shaida sallar asuba dole ta zama mai falala. Dan ni da kai a wajen muke makara. Amma la'asar fa.
Ido biyu.
حدثنا الحميدي قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا إسماعيل عن قيس عن جرير قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر. Idan muka zo don ku shiga cikin falala da ni nake samuwa, duk ba ku gane ba. A duk lokaci da aka zo ana karanta hadisi, kana yi wa Annabi salati ne. Amma ta yaya za a yi ku ku zama kun shiga cikin masu yin salati? Sai in an zo wajen sallallahu alaihi wasallam kuma ku karɓa. Kun lura? Yawa, duk inda aka zo aka ce annabiyu, to sai mu haɗa baki dukkan mu ce sallallahu. Yawa, to wannan shine zai sa dukkan ku kun yi salati, na yi salati. Amma in ba haka ba, sai in tashi da salati ɗaruruwa a yau, ku ba ku da ko guda ɗaya.
Kwarai kuwa. Na'am.
Kun lura? Yawa, kar ku ga na dage da fitowa halka ina ba da karatun nan. Ina gane abin da nake kamawa.
Allahu akbar.
Domin duk man salla ala nabi salatan wahidan sallallahu alaihi ashara. Haka ne? Yanzu kowane sallallahu alaihi wasallama da nace ina fatan Allah ya mini 10. To ku kuma kun sai kuna ta kallo na. Na ki in gaya muku tun daga farko domin in fi ku a yau.
Allahu akbar. Na'am.
Amma kuma a to zan yadda ku fi ni ne?
Na'am. Barakallahu fi.
Kuna ɗan ne aikace.
Na'am. Jazakallahu.
Allah ya samu dace.
Amin.
To shi yasa aka ce ahlul hadisi humu ahlur rasul. Wa in lam yashabu anfasahum anfasa. Su ma'abotan hadisi, masu karatun hadisi manzo Allah, to su ne asalin sahabban manzo Allah. Su ne mabiya manzon Allah. Ko da zamanin su bai dace da zamanin manzon Allah. Ma'ana ko da ba su yi zamani ɗaya da manzon Allah. Saboda duk duniya babu wanda suka kai masu karanta hadisan manzon Allah yi wa Annabi salati. Za ka iya karanta shafi 2 a cikin fikihu, ba lallai ne ka samu daman falalan yin salatin nan. Kun lura? Yau kuma malaman fikihu kun shiga uku.
Na'am. Jazakallahu.
Qala an Jaririn qala kunna inda an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa nazara ila al-qamari laylatan, yani al-badr. Mun kasance a gurin manzon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa nazara ila al-qamar, sai Annabi ya daga ido ya ga al-qamaru, wata. Kaga akwai hadisai da suke cewa, maganganu da muke ji ana cewa Annabi bai taɓa ganin wata ba a rayuwarsa sai sau ɗaya ko? To za ka ce wannan ranar ne? Ba shi ba ne? Mun lura? Za ka gane hadisin da in ma dogaro ne, hadisin bai inganta ba. Kun lura da wannan? Annabi ya daga ido ya ga wata a daren 14 ko a daren 15, domin su ne Lailatul Badr, daga kwana 13, 14 da 15. Faƙala, sai ya ce, innakum satarawna rabbakum, da sannu za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hadhal qamar, yadda kuka ga wannan wata. La tudamuna fi ru'yati, ba tare da kun yi cunkoso kuna tunkuɗe ɗeniya a wajen ganin ba. Shine damuna da shidda. Amma in ka ce damuna, wato damuna, wato ba tare da shidda ba, to ma'anarsa shine ba tare da wani ya sare wani a wajen kallo.
Lura? Kusan duka ma'anan suna komawa guri guda, wajen ma'ana guda. Fi ru'yatihi fa in istata'tum ala alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Annabi ya ce idan kuka iya ba a rinjaye ku ba wajen ku bar yin sallah kafin hudowar rana, ita ce sallar asuba, kamar yadda ya zo cikin sahihi na Ibn Khuzaima, wa qabla ghurubiha, da kuma kafin faduwar rana, ita ce sallar la'asar. Annabi ya ce in dai ba a rinjaye ku akan wannan ba, faf'alu, to ku yi ƙoƙari ku aikata. Me ma'anar hadisin? Ba a rinjaye ku, shedan bai rinjaye ku kun bar yin sallar la'asar a lokacin ta ba, kuma bai rinjaye ku kun bar yin sallar asubaha a lokacin ta ba. Ina fatar mun gane. Yace faf'alu, to ku aikata haka. Summa qara'a, sa'annar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan aya din: wasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi da godiyar Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, kafin hudowar rana, sallar asuba kenan, wa qabla al-ghurub, da kuma kafin faɗuwa, kaga sallar la'asar kenan. Qala Isma'il bin Khalid, Isma'il bin Abi Khalid ya ce if'alu la tafutannakum, ku yi ƙoƙari ku aiwatar da sallar, ma'ana ku yi waɗannan sallolan, la tafutannakum, kar ta sere. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه. أبو هريرة shugaban masu rawaito hadisi. Za ka ga duk duniya, duk makiyar hadisan manzon Allah, idan za su fara dira akan sahabban manzon Allah, ba Abubakar suke faɗa da shi.
Kwarai da gaske.
Waye? Don me to? Saboda shi ya fi kowa rawaito hadisan manzon Allah. Idan aka dira a kansa aka ce shi ba na kirki ba ne, duk hadisansa sun mutu.
Subhanallah.
A raba ku da hadisai. Haka kuma ya rawaito hadisai 5334 ko da wani abu makamancin. To idan aka ce maka Abu Huraira ba mutumin kirki ba ne, kaga hadisai 5,000 sun bar yin aiki automatically. Kamar haka in za su fara dira akan littattafan hadisi, ba Bukhari da Muslim suke fara dira a kai ba. Musnad na Imami Ahmad suke fara dira a kai. Saboda shi ne ajma'ul kutub da ya tara hadisan manzo. Ina fatar mun gani. Sai su dira akan Musnad na Imamu Ahmad su mai kaca-kaca, su yi yaga-yaga da hadisan ciki. Su kuma waɗannan ƙungiyoyin, idan kuka duba, ba sai na gaya muku ba, ko ‘yan bana bakwai ne. Haka ne ko sai na faɗa? Ala ra'asihim su ne suwaye? Suwaye ne masu faɗa da hadisan manzon Allah? Na? Waye ne shugabanninsu? Wannan ba yan jiya ba ne?
Kwarai ƙwarai.
Ai, na fara gaya muku cewa su ɗan Kala Kato, ‘yan Kala Kato da kuke ji ba wasu shekaru ba ne, 1990, 19 wasu abubuwa ne suka bayyana. Kuma a nan Lahore, a nan ƙasar Indiya, a nan ne mafarinsu. Wadda in ka dubi aslan, za ka dubi tarihinsu, suna da alaka da Christianity.
Kwarai. Kwarai kuwa.
Mun gama magana a kansu?
Na'am.
Da haka waɗannan 'yan bana bakwai ne na kafurci, su sabbin kafurai ne.
Na'am, ƙwarai.
Ranku ya ji ba daɗi.
A'a, haka yake karatu.
Sa'annan ala ra'asihim su ne 'yan Shi'a. Shi'a da kuke kallon su 'yan dama-dama su ne asalin iyayen kakannin kakannin makiyar hadisan manzo Allah.
Kwarai da gaske.
Domin Shi'a yanzu duk hadisai da kake cewa rawahul Bukhari, Daraqutni, Dailami, Zailaki, waye da duk waɗannan kutubu sitta ko kutubul arba'a, sunanul arba'a, ko as-siha ɗin nan, ko al-awsat, ko al-ma'ajim ɗin nan, na'am, ko al-jawami ɗin nan, ko al-ajiz, dukkan waɗannan kutub ɗin nan na hadisai na Ahlus Sunna ba sa aiki da ko ƙwaya ɗaya.
Kwarai da gaske.
Biharul Anwar ne na kulai ko kuma wannan, ko ga sunan su ne littattafan da suke wannan, ko Kafi, ko Usulul Kafi, ko Kashful Ghumma, ko kaza ko kaza, littattafan Karbali da sauransu. Hadisi guda ɗaya daga cikin hadisanmu ba sa aiki da shi sai dai idan ya zo a cikin littafinsu. Kuma duk wanda Shi'a suka rawaito hadisai ta wajensu, aksarinsu da mawdu'at ne. Domin a tarihin Shi'a fa daga baya ne suka kirkiri isnadi ga hadisai. Kenan kaga mawdu'i ne, karya ne.
Kwarai.
Yau wasu za su ce majalisin nan ta zama na raddi ko babu, wallahi karatu ne zo kan kowa. Ina fatar mun gane. Ala rasihim, a bayan waɗannan akwai waɗanda suke yan ɗariku. Za ku yi mamaki idan na ce tutu, za ku ce ta yaya suke? A'a, su juhud, wato musu da hadisan manzon Allah daban-daban ne. Akwai waɗanda suke wato jahdul hujjiya, su ne kamar Kala Kato da 'yan Shi'a. Kaga suna jahad ne da hujjiyatul hadis da aka rawaito daga Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina fatar mun gani. Akwai kuwa waɗanda su ba jahatul hujjiya suke yi ba, ba kafa hujja da hadisin suke inkari ba, a'a, suna inkarin wasu hadisai idan ya saba wa son zukatansu. Kaga dukan matsayinsu ɗaya ne. Wanda ya ce maka ba zai ci kare ba, amma zai sha romon farfesun kare, me ya sha?
Ya gama aiki. Ya gama aiki.
Ina fatar kun gane. Babu wanda yake bin hadisin manzon Allah sau da kafa sai mutumin da yake salafiyun jad. Ba basalafe dan ƙungiya ba, basalafe jad, wanda ba ruwansa da kungiyanci ko yana cikinta.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma in kai dan ƙungiya ne, ka ce kai basalafe ne, to in dai hadisi ya taɓa ƙungiyar kamalan sai ka mata tawili.
Haƙun. Na'am.
Wallahi yau ku ya kuri.
Na'am.
Na san za ta taɓa ku wallahi, amma dai gaskiyar ita ce gaskiyar.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Ina fatar mun gane ko? To wani lokacin zaka ga mutum yana zagin yan Kala Kato, shi ma Kala Kato ne a gidansa.
Na'am. Kwarai da gaske.
E Alaji, goɗɗo on wi Kala Kato ɓe ɗon haɓa be hadisi. Nden bo kanko mai mata o ɗon tokka ko son zuciyarsa. Yare ya kare ko?
Na'am. Na'am, jazakallahu. Na'am.
Mutum ne ya ce yana faɗa da hadisi, da masu faɗa da hadisan manzon Allah. Sannan kuma a zuciyarsa akwai hadisai da ba zai sallama musu ba, saboda sun saba da ra'ayinsa.
Akwai ayoyin da ba za su fassaru ba, dole ya leko hadisi. Sai dai
To kaga misali yanzu ku dubi irin abin da yake faruwa. Sai a ce hadisin Ummu Haram. Hadisin yana Bukhari fa, yana cikin littattafai ɗaɗɗaya wadda ni na iya kallo littattafai guda tara na hadisai. To sai kawai wani malami daga cikin malamai misali sai ya fito sai ya ce wannan hadisin ko ba a Bukhari ba ko a baban littafin Bukhari yake, ba za a karɓe shi ba. Saboda me? Saboda ya fassara hadisin da yadda zuciyarsa ya gaya. To a Ba a cikin littafin Bukhari hadisi yake ba? Imamul Bukhari ya fassara hadisi. Sai ka ɗauki fassarar Bukhari ai, in kana son fassara kai. In baka yarda da Bukhari baka tafi Imam Malik ya rawaito, ya Imamu Malik ya fassara hadisi yadda kai ka fassara. In dai ba haka ba ne, to ba haka ba ne ma'anar hadisi. Yadda kai ka tunan nan ba haka ba ne annabi yake ake nufi da hadisin annabi. Allah ya sa kun gane. Dan haka idan kana karatun hadisi, ka zo da zuciyarka safai. In ka karanta hadisi, to kar ka bawa zuciyarka dama ta fassara maka. Ka bar malaman da suka rigayi kakanka rayuwa a duniya, suka fi malaminka ilimi, su su yi fassarar hadisin, don fassarar su ita ce fassara. Zamunan su shine zamani da annabi ya ce khairul qurun. Kai kuma yanzu kana cikin sharrul qurun ne. Kaga kuma dole ne ya zama kwakwalwarka sharrul ƙwaƙwalwa ne. Haka ne ko? Allah ya fahimtar da mu. Mun karasa hadisi? To za mu tashi akan hadisi nan insha Allah ta'ala. To za mu karasa hadisi guda ɗayan nan ko? Na. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار. يتعاقبون, mala'iku suna canjin aiki, fikum, a cikinku, billaili wa bin nahar, da rana da dare. Mun gane? Wa yajtami'una fi salatil fajr, suna haɗuwa a sallar safiya, wa salatil asr, da sallar la'asar. Amma wannan kalmar wa salatil asr, fassara mafi inganci, a sallar asuba mala'ikun nan suke haɗuwa. Suna haɗuwa, suna wato canjin aiki a sallar asuba ne. Mun gane ko? Amma suna haɗuwa a sallar la'asar da kuma sallar asuba. Idan suka zo da asuba, za su zauna har la'asar. Ina fatar mun gane. Sa'annar mala'iku za su zo, sai kuma su sake canzawa har zuwa asuba gobe. Ina fatar mun gane. Summa ya'ruju alladhina batu fikum, sa'annar waɗanda suka zo suka kwana a cikinku za su haura sama, fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihi, Allah shine mai ilimi akan abin da suka zo suka gabata. Tambaya da zai musu: kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayina? Fa yaquluna, sai mala'iku su ce: taraknahum wa hum yusalluna, mun bar su suna yin sallah, wa atainahu, a lokacin da muka zo kuma mun same su, wa hum yusallun, suna yin sallah. To kaga wannan hadisin sai mu ce mala'iku sun ba da amsa har da abin da ba a tambaye su ba. A cikin tambayar kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayina, ba a ce ya kuka sami bayina ba. To sai ka koma cikin littafin wato Ibnu Abi Duniya, za ka ga kari da aka yi wanda yake fassara maka dalilin da ya sa mala'iku suka ba da ansar abin da ma ba a tambaye su ba. Da aka ce, da suka ce, da Allah ya ce musu kaifa taraktum ibadi, ya kuka tadda bayina, sai suka ce taraknahum wa hum yusallun, mun bar su yanzu haka suna sallah. Wa atainahum, a lokacin da muka je muka same su, wa hum yusalluna, mun same su suna yin sallah. Faghfir lahum ya rab, ka gafarta musu ya Ubangiji. Kaga hikimar da yasa suka kara da wancan, saboda su nema mana gafarar Allah. Jama'a mun gane? Allah ya fahimtar da mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah ta'ala.